Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jigo a jam'iyyar NNPP Buba Galadima ya ce babu wani shiri na Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zai koma jam'iyyar APC mai mulki. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jigo a jam'iyyar NNPP Buba Galadima ya musanta rahotanni da ke cewa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar a zaɓen 2023 Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na shirin komawa APC. A cewar Buba Galadima, jam'iyyar NNPP na ci gaba da nuna wa 'yan Najeriya irin nagarta da take da ita tare da alkawarin gudanar da mulki bisa gaskiya da riƙon amana. Jaridan The Guardian ta rawaito cewa Buba Galadima ya ce masu yawan magana kan zaɓen a tsakiyar wa'adin mulki ba su da wani abin yi a siyasa sai surutu kawai. A baya-bayan nan ne shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana hasashen cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zai koma APC. Jaridan Punch ta rawaito cewa Abdullahi ya ce jam'iyyar APC na jiran dawowar Kwankwaso cikinta kuma ana masa maraba. Amma a martaninsa Buba Galadima ya ce babu wani mutum mai mutunci da hankali a Kano ko wani ɓangare na ƙasar nan da zai yi alfahari da APC ƙarƙashin jagorancin Ganduje. Ya kara da cewa Ganduje na amfani da jam'iyyar NNPP ne domin jawo hankalin kafafen yaɗa labarai, kuma ba da ikon Bola Ahmed Tinubu ba da ba zai taɓa zama shugaban jam'iyya ba. Ya bayyana cewa ni daga gare ku na fara jin wannan batu, to idan muka koma APC shin mutane za su ji daga bakin Ganduje? Tinubu ne kaɗai zai iya sa Ganduje ya zama shugaban jam'iyya. Yaya za a ce Ganduje ne shugaban wani abu? Su ne suke sa mu cikin 'yan jaridu saboda rikicewa da ruɗani ya mamaye su. Komai ya taɓarɓare a faɗin ƙasar nan. A wata tattaunawa da Legit, shugaban jam'iyyar NNPP Hashim Dungurawa ya bayyana cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne kaɗai zai iya bayyana ko zai sauya shiga ko akasin haka. Dungurawa ya kara da cewa a matsayinsu na magoya baya irin wannan rahoto ba zai yaɗu ba sai dai idan ya fito daga sama ko kuma daga bakin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kansa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.